Jami'an tsaro sun sake kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El-Rufa'i a babbar kotun tarayya da ke Kaduna a ranar Talatar nan. Wata majiya daga iyalan El-Rufa'i ta ce bayan kammala sauraron buƙatar ba da belin shi ne a kotun tarayya da ke Kaduna aka yi awon gaba da shi, inda suke sa ran Abuja za a nufa da shi. A wani labarin kuwa, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC Nasiru Gawuna ya fice daga jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar ADC. Nasir Gawuna ya yanki tikitin shiga jam'iyyar ADC a mazaɓarsa ta Gawuna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, inda ya samu rakiyar dubban magoya baya da kuma madugun Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma 'yan kwanakin nan ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar ADC. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu da majalisar dattawa akan amincewa da buƙatar shugaba Tinubu na sake ciyo bashin dala biliyan 6 domin gudanar da wasu ayyuka. Buƙatar ciyo bashin da kuma amincewar majalisar dattawa ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da lamarin. A wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na raba tallafin sama da naira biliyan 1 ga ƙanana da matsakaitan masana'antu a Najeriya domin taimakawa fannin kasuwanci da inganta harkokin kasuwanci a Najeriya. Mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin ƙanana da matsakaitan masana'antu ya bayyana haka a wani taron manema labarai. Takaitattun labarin kenan, a huta lafiya.